أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Muna ƙarewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, wato 4 ga watan Rabi'ul Akhir, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan tara shekara ta 2025 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, masallaci na cikin kan na Jandarmeri a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. A wannan kuma shine darasinmu na 42 a cikin wannan masallaci mai albarka a darasin tafsiri. Kuma a cikin Suratul Baqara wannan shine darasi na 40 daidai. A wancan sati idan ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 173 da 2 da 3. To duk da lokaci yayi ba mu ƙare bayanai akan ayoyin ba, yau za mu dawo farkon aya ta 172 don ci gaba da ƙarin bayanai akan waɗannan ayoyi da ahkam da hukunce-hukunce da ke tattare da ayoyin. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana jagoranci cikin abin da za mu karanta, ya ba mu ikon karantawa daidai da gane abin da yake daidai da aiki da shi. Allah ya mana tsari da talalabiya da zamiya dangane da abin da yake ba daidai ba. Allah ya mana jagora. Malam, Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga abin da yake mai daɗi daga abin da muka azurta ku. Wato abin da yake mai daɗi a shari'a shine abin da yake na halal, wanda kuma in an ci baya cutarwa. Kun gane ko? Wato a ɓangaren halacci a shari'a Allah ya halatta a ci, sannan a ɓangaren lafiya ta ɗan adam idan an ci ɗin ba zai cutar da jiki ba. Shine tayyibat. Allah ya ce to ku ci daga abin da yake mai daɗi, kyakkyawa, wato na halal, ma razaqnakum, cikin abin da muka azurta ku da shi. Washkuru lillah, kuma ku gode ma Allah subhanahu wata'ala. Muka gabatar da cewa bayan mutum Allah ya masa ni'ima, ya wadata shi, ya masa wani budi, kun gane ko? Ya yi mai wata kyauta da baiwa, abin da ya kamata ɗan adam ya yi shine me? Ya gode ma Allah subhanahu wata'ala, ko ba haka ba? Idan Allah ya maka falala da budi, sai ka gode wa Allah. Wayannan za ku duba a cikin nassoshi na Alkur'ani da hadisi haka abubuwan suke.
Ku duba wato rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana tashi tsakar dare yayi sallah. Kun gane ko? Yayi sallar dare har kafafuwansa su kumbura sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha take cewa ya Rasulullah, ka sauƙaƙa wa kanka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya gafarta maka abin da ka gabatar in akwai kuskure, da wanda za ka gabatar in a nan gaba ma akwai, Allah ya gafarta maka. Ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Ta ce ka hutar da kanka, sai ce afala akuna abdan shakura, shin ba zan kasance bawa mai godiya? Kun ga kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mata to bai wannan da Allah ya mun, da buɗin nan da Allah ya mun, da kyautar nan da Allah ya mun, to babu abin da zai nuna godiya ta ga Allah sai wannan dagewa da yin ibada. Kun ga kenan godiya ga Allah shine ka tsaya tsayin daka ka bauta ta ma Allah subhanahu wataala, shine alamun me ka gode, ka yi ashukuru. Mu ƙara matsawa gaba mu gane cewa godiya ana gane idan Allah subhanahu wa ta'ala ya maka wato wata ni'ima, alamun godiya shine ka bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka koma sai mu ƙara duba rayuwa ta magabata. Daman yadda ake gane littafin Allah subhanahu wa ta'ala, ana gane shi ne ta hanyar ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiki da wannan ayar, ya kuma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi aiki da wannan aya. Kun gane ko? A nan ne za a gane cewa ga yadda Allah subhanahu wata'ala yake nufi da littafinsa. Ta hanyar magabata ake gane fahimtar littafin Allah da kuma sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Ku duba sahabbai da Allah ya musu ni'ima. Kun gane ko? Ta addini. Allah ya sa suka fahimci musulunci. Menene suka sakan ka da shi? Menene suka nuna wa Allah godiyarsu da shi? Shine tashi su taimakawa addinin Allah. Kun gane ko? Duk tsanani, duk rumtsi suka tashi suka yada addinin, har shine Allah ya sa ya zo zuwa gare mu. Inda da suka fahimci musuluncin ba su tashi sun yi aiki ba, sun nuna godiyarsu ga Allah, da ba mu san addinin musulunci. To su ne suka yi ƙoƙari. Wannan godiya wato shine alaƙar kenan. Kaga a nan Allah yana so ya nuna maka alaƙar, wato idan Allah ya maka wata ni'ima to ta yadda za ka yi alama ta ka gode ma Allah shine a ga kayi aikace, ka gode wa Allah a aikace. Kun gane ko? Shi yasa Allah ya ce to washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Wato ku gode ma Allah in kun kasance har Allah shi shi kadai kuke bautata ma. Kun gane ko? Shi yasa za mu ga duka magabata na ƙwarai idan Allah subhanahu wata'ala ya musu ni'ima to suna tashi su yi ƙoƙari su ga wato sun sarrafa ni'iman nan inda Allah subhanahu wata'ala yake so. Kun gane ko? Shi yasa za mu ga cewa wato hatta da malamai magabata, kun gane ko, tun daga kan tabi'ai bayan sahabbai kenan, za ku ga zuwa tabi'ut tabi'in waɗanda suka biyo baya, da Allah ya ba su ilimi, me suka yi? Sai suka yaɗa shi. Kun gane ko? Wannan ita ce godiya ga Allah tasu. Kun gane ko? Ita ce godiya ga Allah da suka yi. To duk inda Allah subhanahu wata'ala maka wata ni'ima, yaya zaka gode? Shine ka yi wani aiki na ibada. Idan Allah ya baka dukiya, kun gane ko? To ya za a gane ka gode ma Allah? Duk abin da ake yi da dukiya na ibada, da wanda Allah ya wajabta da wanda yake nafila ne, a ga kana yin sa. Misali wanda Allah ya bawa dukiya, kun gane ko? Cewa nan dukiyar tasa ta kai zakka, to a ga ya fitar da zakka a cikinta. Kun gane ko? To wannan shine shukru lillahi nashi. Idan Allah ya baka iko, ya baka dukiya, shin kayi hajji ko kana jira haka ce wai sai an kira ka? Ai kiran da ake maka shine da Allah subhanahu wataala ya baka dukiya, ya baka lafiya. Da Allah ya baka lafiya, ya baka dukiya, to ai ya kiraye ka. Shine kiran dama. Guziri da lafiya, kana da ikon ka je. To in ka tafi shine kayi ashkuru lillah. Amma an ka ki zuwa fa, to wannan baka gode wa Allah ba. In gane ko? Ba haka za ku yi ta ɗaukan ayoyi da suke magana akan wato a gode ma Allah subhanahu wata'ala. To godiya da Allah tana nufin aiki a aikace, ba a baka ba. Kun gane ko? Allah ya maka wata ni'ima, ya baka wata dama, to sai a ga abin da ya shafi addini, wato alaƙarka da Allah ta yi kusa, ta yi kyau, ka yi amfani da wannan abu da Allah subhanahu wata'ala ya baka wajen neman yadda Allah subhanahu wata'ala. To shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani. Kaga kira ne ga muminai, ku ci daga abin da Allah subhanahu wata'ala ya azurta ku wanda yake mai daɗi na halal, wanda baya cutar da ku, wato daga abin da Allah ya azurta ku. Washkuru lillah, kuma ku gode wa Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, in har kun kasance wato Allah shi shi kaɗai kuke bautatawa. Kaga ashkuru a wata ayar da muka karanta, washkuru li wala takfuru. Mun gane ko? Butulce ma Allah shine al-kufru a can. Kenan rashin godiya Allah zai kai wa mutum ya butulcewa Allah har ya kai shi kafirci, Allah ya mana tsari. Mun gane ko? To godiya ga Allah wani nau'i ne na ibada ga Allah ta musamman, min anwa'il ibada. Mun gane ko? Allah ya maka ni'ima, wato ka bautata masa yadda yake so da wannan ni'imar, wato shine yake nuna ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce inna ma harrama alaikumul maitata, lalle Ubangiji ya haramta a gare ku wato matacce, Musa. Kun gane ko? Abin da ya mutu, ko da a halal ne ina raye a yanka a ci, a wato idan ya mutu kafin a yanka a shari'ance, kun gane ko? Sai ya mutu, to Allah ya haramta. Kun gane ko? Idan Allah ya haramta wato abin da yake na mushe, abin da yake matacce ya mutu, wato kafin a yanka shi yanka na shari'a, to Allah ya haramta a gare mu, ya haramta shi yasa ya ce inna ma harrama alaikum maita. Allah ya haramta a gare ku matacce, abin da ya mutu kafin a yanka yanka na shari'ar musulunci, wanda musulunci ya yarda da shi, wato ya mutu, to haramun ne a gare ku ci wannan abu. Sannan kuma waddama, Allah ya haramta muku jini. Kun gane ko? Jini a nan aya ta zo ta ce waddama, kun gane ko? Ta zo mutlak, ta game, ta ce Allah ya haramta jini. Za mu zo mu karanta nassoshi da suke nuna ba kowane jini ba ne Allah ya haramta. Kun gane ko? Aya ta cikin suratul ma'ida ta ce daman masfuhan ko? Wato jini wanda yake mai kwarara. Za mu zo mu bayanin wani irin jini ne wanda yake najasa, wanda aka haramta a ci. Kun gane ko? To Allah ya haramta. Wa lahmal khinzir, da kuma naman alade. Kun gane ko? Shi alade da ran nasa ma ka yanka ka ci haramun, ko ka amfani da wani abin na jikinsa. Duk za mu zo mu bayani akan abin da malamai suka faɗa dangane da alade da abin da ya shafi sauran wato abin da ba nama ba a jikinsa. Allah ya ce to wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka halartar da shi da kiran sunan wani Allah. Za a yanka dabba a kada ta ce a kira sunan wani gunki daga cikin gumaka, ko kuma a kira sunan wani annabi daga cikin annabawa, ko mala'ika daga cikin mala'iku, ko aljani daga cikin aljanu a yanka. Duk dai wanda za a kira ba Allah ba, to wannan dabbar haramun ne ka ci ta. Nau'i biyu ne, ko dai a yanka dabbar da sunan wani Allah, kun gane ko? A ci kamar yadda bayani zai zo, ko kuma ma an ambaci sunan Allah amma kuma wanda aka yanka aka zuba da jinin wato shaidani. Gashi lokacin da za a yanka Allah za a kira sunan, an ambaci sunan Allah. To kuma manufar da aka yanka da ita shi ma ana duba ta. Dan me aka yanka? Wani shaidan boka ne ko dan tsubbu ko dan sihiri ya ce a yanka. To shi ma wannan duka ya shiga cikin wa uhilla bi ya ghairillah. Allah ya mana tsari. Allah ya ce to famani turra, wa'annan nau'ika na dabbobi da aka haramta ko na abubuwa da aka haramta a ci. Kun gane ko? Tun daga kan mushe, kun gane ko? To Allah ya ce amma famani turra ghaira bagin, duk wanda ya tilastu, kun gane ko, ghaira bagin baya ba tare da zalunci ba, ba azzalimi ba kenan mai ƙetare iyaka. Kun gane ko? Ya tilastu da ya ci wannan a halin da ya samu kansa. Malamai suna yawan buga misali ga mutum da ya kasance a halin balaguro. Kuma nan gurin namu ya kamata mu kawo wannan, domin da yawa sojawa ne suna yawan fita daji, ko ba haka ba, Za su iya samun kansu a wannan hali. To mutumin da ya tilastu ba abin da zai ci kuma sai wannan abin da Allah ya haramta, idan bai ci ba yana iya rasa ransa. Kuma addinin musulunci rayuwa tana da wato ƙarfi. Kun gane ko? Zala sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ran mumini ba abin wasa ba ne. Alqur'ani da kansa ya nuna ran mumini, duk wanda ya rayar da ran mumini guda ɗaya, to kamar ya rayar da duniya ne gaba ɗaya. Haka nan wanda ya halaka ran mumini guda ɗaya kamar ya halakar da duniya ne gaba ɗaya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya nuna ran mumini yana da matsayi da girma. Har wata rana Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa da ya kalli Ka'aba ya ce, ya ke Ka'aba, duk girman ki, duk matsayinki a gurin Allah, ran mumini ya fi ki kima da daraja a gurin Allah. Tunda aka nuna Ka'aba aka ce ran mumini ya fi ta, to kaga ran mumini yana da kima. Shi yasa wanda ya kashe mumini da gangan, Allah ya ce ya tsine masa, ya yi fushi da shi, kuma yana da azaba wacce take madawwamiya. Shi yasa a wajen Abdullahi dan Abbas baya tuba wanda ma ya kashe mumini shi a gurinsa, saboda wannan aya ya fassara ta da zahirin ma'anarta cewa wanda ya kashe mumini da gangan ma, wato babu tuba tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda yadda aya, duk da wasu malamai suka ce mafi girman laifi shine shirka, tunda har ana tuba daga shirka, to wanda ya tuba da wato dangane da kashe mumini, za a ce haƙƙin Allah zai yafi haƙƙin ka tsakanin wanda ka kashe, tunda ya ka riga ka kashe, to an je dai gaban Allah, in tuban naka ya kai tuba, Allah yana iya biya ya baka abin da zaka biya shi. Kun gane ko? Duk da wasu malamai suka yi wannan bayani. To a nan mutum ya zo yana cikin tsakar daji, wato ya rasa me zai ci, kuma gashi in bai ci ba wato zai iya halaka, zai iya rasa rayuwarsa. Suka ce to in ya samu abin da yake mushe, dabbar da ta mutu, yana iya cira ya gasa ya ci abin da zai kare rayuwarsa kada ya mutu. Gane ko? Ko kuma mutumin da wato ya saka wani abu ya makale masa a makogaro, ba ruwa a kusa sai giya. Gane ko? Giya haramun ce ko ba haka ba? To amma in bai wannan abin bai wuce ba, yana iya wato halaka. Aka ce sai ya kora wannan abin ya tafi. Kaga faman turra gaira bagin wala adin fala isma alayhi. Za mu zo bayanin maganganun malamai. Waɗannan maganganu duk da nake karantowa, to za ku ji su suwaye suka faɗe su daga cikin manyan malamai na musulunci. Allah ya musu rahama. Allah ya ce wala adin, kuma baya mai ƙetare iyaka. To duk wanda ya aikata haka ba yana zalimi ba, ba mai ƙetare iyaka ba, to fala isma alaihi, babu laifi a kansa. Kun gane ko? Kenan babu laifi a kansa. Inna Allah, lalle Allah gafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne, mai tausayi. Kaga Ubangiji subhanahu wata'ala ghafurur, mai gafara. Wannan duka sifofi ne manya masu daraja. Ka yi laifi ka nemi gafara, Allah ya gafarta maka. Sannan rahimun kuma mai tausayi ne, ta yadda ya tausaya ga abubuwa ya haramta muku su yi, amma kuma ya ce a halin larura, a halin uzuri, sai aka ce an baka dama ka yi amfani da wannan abin da aka haramta maka don ka samu mafita. Kaga Allah subhanahu wataala mai rangwame ne, mai tausayi ne. Shi yasa babu wata halitta da aka yi mai tausayin Allah subhanahu wataala. Cikin tausayin Allah, in aka kwatanta tausayi kamar yadda hadisi ya nuna guda 100, to ɗaya ne cikin na Allah aka fito aka raba wa duniya, bai ma kai ɗaya cikin na Allah ba, aka fito aka watsa shi duniya gaba ɗaya. Duk tausayin da za ka gani, duk irin girman tausayin da za ka gani, to bai kai ɗaya na Allah subhanahu wa ta'ala cikin ɗari. Kaga wannan ke nuna Allah mai tausayi ne. Shi yasa yake cewa a wata aya, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wal tukmilu al-iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Nufin Allah ya sauƙaƙa muku, ba nufin Allah ya tsananta muku ba. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya ba a cikin addini tsanani. Kenan wanda kaga ya tsananta, to shi ya tsananta. Shi yasa ba a san tsananta ma addini. Abin da ake so addini, ƙoƙarin aikatawa da tsoron Allah daidai gwargwado. Mun gane ko? Amma wuce duk gona da iri addini abu ne wanda yake haramun, ba a son shi.
Zai kuma kai ga mutum ya je ya samu kansa ya kasa yin addinin daga baya. Allah ya mana tsari. To wannan ayoyi guda biyu akwai ahkam kamar yadda ne alƙawari a kansu, ya kamata mu bi su ko da a gurguje ne kafin mala ya ƙara karanto mana wasu ayoyi. A wancan sati mun karanta hadith da manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal halala bayyin, ko afwan, hadisin wanda yake mutumin da ya kasance yana halin balaguro, afwan, kun gane ko, ashasa a gabara madfu, afwan, ba wannan ba, mutumin da yake dai wato yana halin balaguro, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Lalle Allah mai tsarki ne kuma baya karɓa sai mai tsarki, sai abin da yake mai tsarki. Kun gane ko? Wato Allah mai tsarki ne kuma baya karɓa abin sai mai tsarki. Abin da ake nufi a nan, ƙarin bayani a cikin wannan hadisi, Allah baya karɓa abu sai mai tsarki shine ba za ka sato kuɗin al'umma ba ka ce bari ka ba da sadaka Allah ya karɓa. Kun gane ko? To wannan shine inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Inda mutum zai ɗebo kuɗi da ba nasa bai tafi hajji, to hajjin ba ta yi ba, ji malam. Inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyib. In zaka sato dukiya al'umma ka gina masallaci, dukiyar ba ta yi, aikin bai ba. Dukka ƙarƙashin wannan hadisin da kuma ayoyi da muka karanta a baya. Kun gane ko? Domin idan ka ce mutum ya sato kuɗi ya zo ya gina masallaci ko ya haji ko ya ba da sadaka, zo yadda ka ba da wannan fatawar kuma za ka iya ba wa wacce za ta je ta yi karuwanci ta zo ta taimakawa. Ya halaccin wannan? Mutumin da zai je, macen da za ta tafi ta yi karuwanci kuma ta kawo kuɗi ta yi taimako da shi, ita kuma ya to dai haka ne, yadda kuɗin wancan neman ba mai kyau ba ne ba, na haramun ne, bai da tsarki dukiyar, to haka kuma wanda zai je ɗebo kuɗin al'umma ya ce bari ya masallaci ko ya je hajji ko ya sadaka da su, to shi ma haka ne. Inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne kuma baya karɓa sai abin da yake mai tsarki. Kun gane ko? To shi ne a ƙarshen hadisin da muka karanto da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Kuma hakika Allah ya umarci mu'minai da abin da ya umarci wato manzanni da shi, ta yadda Allah ya ce ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ya ku manzanni, wato ku ci daga cikin abin da yake daɗaɗa, sannan kuma ku yi aiki na gari. Kaga aka haɗa alaƙar wato aiki, kun gane ko? Wato alaƙar imani da aiki da kuma wato cin halal da kuma aiki. Kenan cin halal kuma a yi aiki na gari. Kun gane ko? Kenan wannan yake nuna maka ba za ka je ka yi mummunan aiki ba kuma ka samu dukiya kuma ka ci, wato Allah subhanahu wata'ala ya biya maka bukatunka. Wato yana da kyau hatta amsa addu'a kamar yadda za mu karanta a gaba yana da alaƙa da yadda mutum yake cin halal. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qala ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ayat da muka karanta. Thumma zakara rajul, thumma zakara rajula, sannan sai manzo Allah ya ambaci wani mutum yutilu safara, wanda yake wato a halin balaguro mai tsayi. Daman muka ce daga cikin sababin karɓa addu'a mutum yana yanayin balaguro, ko ba haka ba? To shi gashi an ce balaguran nasa ma mai tsayi. Ash'afa a gabara, gashi yana da alamar gizo da ƙura, yana cikin damuwa. Mun gane ko? Ita ma kasancewa mutum yana cikin damuwa lokaci ne da in ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah zai biya masa bukatunsa. Amma yujibul muqarra idza da'a. Kun gane ko? Haka nan ya muddu yadayhi ila sama, daga cikin sababin amsa addu'a yana ɗaga wato hannunsa zuwa ga sama yana roƙon Allah subhanahu wata'ala, yana cewa ya rabbi ya rabb. Daga cikin addu'o'in annaba suna cewa rabbi rabb. Kun gane ko? Kana nuna Allah shine ke da rububiyya, shike wato jujjuya lamura, shike da iko, cikakken iko. Kun gane ko? Shike saukar da ruwan sama, shike azurta bayansa, shike fidda tsirrai. Wannan yana nuna kana nuna mallaka komai da jujjuyawa komai na Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kaga wannan kana yin me?
Kana kaskantar da kanka, kana menene, kana fadanci zuwa ga Allah, wanda shine abin da ake so. Kaga duka alama ce ta me idan bawa yana yi za a amsa masa addu'arsa. Amma take a nan yadda wa'annan sabuba na amsa addu'a suka zo guda huɗu, kuma ya kawo wasu abubuwa guda kusan hudun waɗanda suke samtowa matsala a wajen amsa addu'a. Idan da su addu'a ba ta tafiya, domin mat'amuhu haram, abincinsa haramun ne, wa mashrabuhu haram, abin shansa haramun ne, wa malbasahu haram, tufafinsa da ya sanya haram, na haram ne, wa guzziya bil haram, hatta guzurin da yake ɗauke da shi haramun ne, ko kuma an ciyar da shi tun yana yaro da haram, kamar yadda wasu malamai suke fassara. Wasu malamai kamar Ibn Usaimin da na kawo wancan sati ya ce wato guzziya bil haram yake fassara shi wa amalu gairi bi amali gairi, wato mutum ne ya san wane ɓarawo ne, ya san wane yadda ɗan fashi ne, amma yana kawo masa dukiya ya san ta haram ce kuma yana ci. Wannan da yake ci, kaga dai shi ba za a kama shi da laifin satan ba, amma kuma zai zamto mai sababin ba za a amsa mishi addu'a ba. Shine manzo Allah ya ce fa anna yustajabu lahu, ta yaya za a amsa masa addu'a? To kaga ya zamto menene matsala, wato ba za a amsa addu'ar wanda yake cin haram ba, kenan ba za a amsa addu'ar wanda yake tufa da haram ba, ba za a amsa addu'ar wanda yake wato shan abin da yake haramun ne. Domin daga cikin abin da ke sa amsa addu'a shine nisanta abin da yake na haram, musamman abin da ya shafi ci da sha da kuma haƙoƙin mutane. Me yasa kuka ga mala'iku, kamar yadda ya tabbata a sunna, idan kai wa ɗan uwanka addu'a a bayan idonsa, sai mala'iku su ma su ce kai ma kana da irin wannan, su yi maka addu'a. Me yasa ake kawo maganar mala'iku sun ma addu'a? Saboda mala'iku ba sa saɓon Allah. Saɓon Allah kuma shi ke sa mutum ya ƙi amsa addu'arsa. Mun gane ko? To su ma addu'a waɗanda ba sa sabo, kaga ana sa ran ne Allah zai karɓi addu'a. To shi yasa mu yi ƙoƙari mu kwatanta, mu yi tsantseni. Daga cikin magabata, musamman Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, yana da bawa. Kun san dai bawa idan ka mallake shi na shari'ar musulunci, a wancan lokacin akwai bayi. To bawan nan naka duk abin da ya mallaka naka. Kun gane ko? Me suke cewa, ake cewa kai da kafa duk mallaka wuya ne, ko ba haka ba? To idan kana da bawa, duk abin da ya je nemo naka ne. Shi yasa a musulunci bawa ko gado baya yi. Domin in ya aka ba shi gado, ba shi zai ci ba, wani wanda bai cancanci wannan gadon ba ne zai ci. Shi yasa baya gado, ba a gado bawa. Kun gane kun wanda musulunci ta tabbatar bawa ne. To Sayyidina Abubakar yana da wani bawa da ya je, wato ya taɓa yi wa wani boka aiki. Kun ga ai yanzu mutumin da yawa boka aiki, aiki ya biya shi wahalarsa, bai ma san boka ba ne watakila. Sai daga baya aka ce wannan da kai wa aikin wahala boka ne. To wannan dukiyar aka ba wa bawan, bawan ya siyo wani abu ko ya ba Sayyidina Abubakar ya ci. Sai aka ce ai wannan mutumin da kai bawan nasa yi wa aiki, kun gane ko? Ai boka ne, boka yi wa aiki. Sai da Sayyidina Abubakar ya sa hannu ya amayo abin da ya ci. Kun gane ko? Kamar yadda ake rawaito. To wannan yake nuna tsantseni da muru'a, kare mutunci da ƙoƙarin wato nisantar abin da yake haram. Kun gane ko? Kun ga wannan shubha tana da nisa sosai. Bawansa shi ma bawan ba lalle ya san wancan mutumin boka ne, kuma ba lalle wannan bokan watakila ma wannan kuɗin da ya bokancin ba ne. Amma dai saboda a kare, a tsare mutunci, a tsare imani, sai ake nisanta abin da yake menene haramun ne. Kun gane ko? Wannan wato kenan. Daga cikin abin da nake so in ƙara, wannan ayoyi da muka karanta, kamar yadda malamai gano hikima da fa'idoji na Alƙur'ani suka faɗa, suka ce lamma abaha Allahu ta'ala li ibadihi aklu ma fil ardi min al halal at-tayyib wa kana wujud al halal kathira. Yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta wa bayinsa cin abin da yake a cikin ƙasa na halal mai daɗi, kun gane, wanda baya cutarwa, sai ya kasance kuma halal ɗin kuma gashi yana da yawa a ban ƙasa.
Abin da yake halal babu cikin mu wanda zai iya irga shi. Kun gane ko? Wa bayyana lahum ma harrama alaihi li kaunihi aqal. Sai Allah ya bayyana abin da yake haramun ne a ci, amma shi yafi zama kaɗan. Yanzu cikin mu muka aka sa mu aka ba mu aiki aka ce mu je mu lissafo abin da Allah ya haramta. Insha Allah daga yanzu zuwa gobe mun gama. Ko ba haka ba? Za mu iya ƙidanye abin da Allah ya haramta. Amma abin da Allah ya halarta ba, ba za ka iya lissafo su ba. Mun gane ko? Wannan duk yana daga cikin rahama ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan falamma bayyana ma harrama baqiya ma siwa zalika ala tahlil. Da Allah ya ambaci abubuwan da ya haramta, to ka san cewa wanda ba ambata ba menene? Halal ne. Mun gane ko? Kenan wannan yana nuna yalwar rahama ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala yana son bayansa, yana tausayin su, yana jin kansu, shi yasa yake sauƙaƙa musu a cikin rayuwa. To abin da za mu zo mu fahimta a cikin waɗannan ayoyi kamar yadda malamai suka kawo na hukunce-hukunce. Hukunci na farko abin da malamai suka kawo a cikin wannan littafi shine hal Muharram fil ayati almaitatu al-akli aw am al-intifa. Shin abin da Allah ya ce hurrimat alaikumul maitata, shin haramcin nan Allah ya haramta shi ci ko kuma har da amfanuwa da abin da yake matacce? Yanzu kana da wato wata saniya, wato kayi kiwonta ta ƙoshi sai ta zo ta mutu ba a yanka ba. Kawai ne ya ce na fara da Fulani ko ba misali ne kawai. To yanzu wannan dabbar da ta mutu cinta ne aka haramta ko kana iya amfanuwa da wasu abu nata? In gane ko? To a nan malamai suka ce wato warada tahrim fi hadhihi al-aya musnadan ila a'yan al-maitati wad-dam. Abinda ta ya ayyana a aya shine Allah ya haramta matacce da abin da yake jini, shine ya zo zahirin aya. Shin to bayan ta mutu a iya amfanuwa da wani abu nata? Wannan aya ba ta yi magana ba. Amma wa qad ikhtalafa al-fuqaha hal Muharram al-akli faqat am yahramu aw am yuhramu sa'iru wujud al-intifa. Shin ana haramta wato cin ne kawai ko kuma dukkanin abin da yake mai amfani an haramta, ba za ka iya cire fatarta ka sai ka je mai ka yi amfani da shi ba? Kun gane ko? Fa zahaba ba'd ulama, wasu daga cikin sashi na malamai, kun gane ko, ila annahu lamma harrama al-akl harrama al-bay' wal intifa' bi shay'in minha li'annahu maita. Wasu malamai suka ce yadda Allah ya haramta a ci, to ya haramta a siyar da wani abu nata a yi amfani da shi, tunda dai an haramta cin namanta. Illa mastasna dalilu, suka ce sai dai abin da dalili ya keɓance. Wa zahaba ba'dul ulama, wasu daga cikin malamai suka ce inna ya ce ila annal muharrama ila inna ma huwa al-aklu faqat bi dalili qawlihi ta'ala, abin da aka haramta shine kawai cin nama, amma amfanuwa ba a ce ba, ba a ce komai ba. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Wa bid dalili ma ba'dahu fi qawlihi ta'ala faman ittara ghayra bagin ila ay ittirar ila al-akli. To daga cikin malamai akwai wani babban malamin tafsiri da ake ce masa Jasus, yake cewa wata harimu ma yunawil sa'ir wujudil manafi. In an ce an haramta abu, to yana kunsar ko da duk wani amfani da za a yi da dabba kuma ya haramta. Fala yajuzul intifa, bai halatta a yi amfanu da wannan dabba da aka ce an haramta ta bil maita ala wujuhi. Wala yut'amu kilabu wal jawarih li'anna dhalika naw'un min intifa' bihi. Suka ce kamar yadda aka ce haramun ne a ci naman kare, to kuma haramun ne a ci kuɗin kare. Mutum ya sai da kare, bai ci naman karen ba, amma ya sai da kare kuma ya ci kuɗin karen, suka ce kamar ya ci karen. Wasu malaman haka suka faɗa. Kuma ana kasuwancin kare, ko ba haka ba? To gashi dai ɗaya daga cikin malamai ya ce Kamar yadda aka haramta a ci naman kare, to kuma haka yana daga cikin nau'i na cin asiyar da a yi amfani da wato wannan. Wa qad harrama Allahu al-maitata tahriman mutlaqan mu'allaqan bi aini, fala yajuzu al-intifa'u bi shay'in minha illa bi khassin bi dalilin yajibu taslimu lahu. Suka ce ba ya zai yiwuwa wato a amfanu da abin da yake matacce ko da halal ne a rayuwarsa a yanka a ci, wato in ya mutu kuma amfana da shi ko ta hanyar sai da wani abu na jikinsa, sai abin da dalili ya zo ya kassase shi. Mun gane ko? To abin da akwai hadisi cikin Bulughul Maram, Imam Ibn Hajar shi ma ya rawaito shi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wata rana ana jan wata akuya za a kai ta bola ta mutu. Mun gane ko? Sai ya tambayi wa'annan mutanen da suke jan wannan dabbar akuyan nan za a kai a jefar bola, sai ce shin ba za ku ba kwa bukatuwa ne da wannan? Suka ce ai ta mutu ba abin da ce ba za ku amfana koda da fatar ta ba? Su suka ce ai mayita. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai je mai fata yana tsarkake fata. Kenan aka nuna musu kenan su ciri fatar wannan mataccen dabbar su amfana da shi, in suka je mai fata yana tsarkake wannan fata. Kaga wannan shine malamai suke da dalili ne, wannan ya kassase kenan akuya ce. Kenan wanda abin da ba ita ba babu dalili, su abin da suka tafi akai duk da ba su yi sun yi ishara ne akan magana. Amma shi malam yana so ya taƙaice magana. Malam Ali Sabuni Allah ya masa rahama a cikin wannan littafi na Rawahul Bayan ya ce aqulu, ina cewa wa ayyadahu ma warada fil hadisi, abin nan da malamai suka faɗa yana ƙarfafa shi hadisin. Akwai hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallama da yake cewa la'ana Allahu al-yahuda, Allah ya tsine mai Yahuda dan me? Hurrimat alaihim shuhur, an haranta musu cin kitse. Kun gane ko? Wani kitse? Kitsan alade Allah ya haramta musu, ko ba haka ba? To amma da suka tashi sai suka samu kitsan. Kun san kitse kafin a narka shi haka yake ko? Sai suka je suka samu kitsan, sai suka dafa shi, suka sa shi a wuta ya narke. Sai suka siyar da wato narkakken kitsan, suka ci kuɗin. Kaga hila ce. Hila kuma addini akwai hilar da haramun ce. Allah ya haramta maka wato kaza sai ka yi kwaskwari ma ka faɗa kaza. Bari in ba ku misalin da za ku gane. Allah ya haramta wa ashabu sabt wanda aka maida su birrai. An ce kasi kamun kifi ranar Asabar ko? Sai suka yi mai, kuma sai Allah ya jarrabe su ranar Asabar ɗin kifi gashi na kana gan shi baza baza. Dan sai suka je suka sa wato ragarsu abin da zai tare musu kifin a ranar Asabar nan Lahadi sai su kama. Kun gane ko? Kaga ba cinya ba kafa baya. Wato suna so su yi wai hila, Allah ba ya masa dubara, Allah fa shi ya halicce mu. To shi yasa ba a so. To su ma Yahudawa a nan a wannan hadisi an hana su su ci kitse ko su sai abin nan su amfanu da kitse, sai suka narka kitsen sai suka saida shi suka ci. To kaga a nan shi yasa shi malam ya kawo ya tafi akan wannan tafiyar cewa abin da duk ba nasi ba ne ya keɓance shi, tunda aka ce haramun ne kawai komai zai shiga. Mun gane ko? Hukunci na biyu don kai ya cinye mana lokaci, wannan hadisin kuma yana cikin Sahih Bukhari, hadisi ne ingantacce. A ma hukumul maitata min as-samaki wal jarad. Menene hukuncin tunda Allah ya kawo shi a cikin Alqur'ani ce aka hurrimat alaikumul maitata duka aka ce, ko ba haka ba? Ba a ware wasu ba ko? To daman daga cikin aikin da sunna take ma Qur'ani shine abin da ya zo a buɗe sai sunna ta tsuke shi. Kun gane ko? Ya an ce matacce ga baki ɗaya. Kun gane ko? Sannan an ce kuma jini ga baki ɗaya. Ko ba haka ba? Hurrimat alaikumul maitata wad dama wa lahmul khinzir. To shine sai malai ya kawo tambaya ce me hukuncin wato matacce na kifi da kuma mataccen fara? Ai akwai fara ana yanka ta ne. Wa taɓa kama fara yanka sannan aka tara aka ci? Za ta yanku, kifin ma ka samu ka kama shi.
Sai dai ka samu karabte shi a kai ya mutu, ko ba kan bai mutu ba. To shine suka kawo wannan tambaya. Mala wato ya kawo cewa lalle aya ta lissafo wasu abubuwa ga su kamar haka: matacce da jini da naman alade da abin da aka yanka ba ambaci sunan Allah ba, ko kuma aka yanka dan wani Allah. Mun gane ko? Wato haramun ne a ci wayannan abubuwa guda huɗu. To sai ce amma almaita fahiya ma mata min alhaywan. Abin da ake nufi da matacce a cikin wato dabbobi shine abin da ya mutu wato ta hanyar da ba yanka na shari'a ba, ai kisa. Mun gane ko? Akwai wanda ake cewa suna zargin cewa har da wannan kuma al'ada ce ta Yahudawa, ba wai yanzu ba ne abin ya fara. Yahudawa da suke so su soki musulmai sai suka ce ga abin da Allah ya kashe amma musulmai sun kici. Sun tafi su abin da suka yanka da kansu. Allah ya kashe ka kici. Sai abin da kai ka kashe, kaji wani tunani mara kyau. To Allah da ya kashe shi ya haramta kuma abin da ya kashe din a ci, ko ba haka ba? Yace sai wanda ka kashe da kanka. Sai abu abin da Allah ya ce, ko ba haka ba? Ba abin da son zuciya ne. To abin da yake a nan ya ce abin da yake maktulan bi ghairi zakati shar'iyya, ko kuma abin da aka kashe shi da hanyar yanka da ba ta shari'a ba. Zaka, kun gane ko? Bizayun, kun gane ko? Ana nufin me? Yanka wanda yake na shari'a. Kun gane ko? Sai ce wa kana al-arabu fil jahiliyyati. Laraba a lokacin jahiliya sun kasance, kun gane ko? Me suke yi? Wato yastabihuna al-maita, suna halattar da abin da yake matacce. Falamma harrama Allahu ta'ala, yayin da Allah ya haramta matacce, me ya faru? Kun gane ko? Sai suka ce wato wa qalu, sai suka ce la ta'kulu mimma qatalahu Allah, kun ki cin abin da Allah ya kashe, wa ta'kulu mimma tadhbahun bi aydikum, amma kuna cin abin da kuka yanka da hannayenku. Fa anzalallahu fi suratul an'am, sai Allah ya saukar da aya cikin suratul an'am: wa inna ash-shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Haƙiƙa shaydanu, kun gane ko, suna yi wa ƴan uwansu shaydanu wahayi. Kun gane ko? Shaydanu na aljanu ko shaydanu, manyan shaydanu, suna yi wa shaydanu mutane wanda kuke tare da su, Yahuda da mushrikai da kafirai, wato wahayin cewa su yi jayayya da ku cikin sha'anin hukuncin Allah, su dinga kawo muku irin waɗannan maganganu. Li yujadilukum, Allah ya ce wa in ata'tumuhum, to idan har ku mu'mine kuka kasance kuka sake kuka yi musu da'a, innakum la mushrikun, to hakika kuma kun zama mushrikai, kun yi tarayya da su wajen shirka ga Allah da kuma kafirce ma Allah. Allah ya mana sai. Kun gane ko? Almaitatul haram, ita ko dai abin da ake cewa matacce haramun ne bin nasul qati, da nassi wanda yake yankakke, aya kai tsaye. Wa qad warada al ahadithu kathira tufidu takhsis al maitata minha ahadithu taliya. Akwai hadisan da suka zo amma suka keɓance waɗansu abubuwa matattu da a iya a ci. Qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, dalili na farko daga cikin hadisai da suka tabbata, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama: uhilla lana maitatan wa daman. Allah ya halatta mana. Kun gane ko? An halatta mana. Wa yake halattawa? Allah. Manzo Allah ya ce an halatta mana, yana nufin wa ya halatta? Allah. Kun gane ko? An halatta mana matattu guda biyu, wadda man da kuma jini guda biyu. Shine ce as-samaku wal jarad. Kifi da fara. Kun gane ko? An halatta su. Wal kabad wa da kuma hanta da saifa. Jini ne a halitta daskararru, amma wanda suke haka Allah ya wato rayar da su a jikin dabba. Kun gane ko? To kenan wa'annan su ba mutum ne ya tara jini ya taro shi ya daskarar da shi ba ya ci.
A wannan daskararwa Allah subhanahu wata'ala ne, su an halatta mutum ya ci. In gane ko? Wanda to duk zai tari jini ana yanka dabba ya tare shi ya taskance shi shine haram. Ya bar shi har ya zamto ya daskare sannan ya ci, wannan shine. Kun ji hujja ta farko ko? To hujja ta gaba shine hadisi na gaba, hadisi manzo sallallahu alaihi wasallama da yake cewa fil bahari, dangane da abin da ya shafi kogi. Yace huwa tuhuru ma'uhu, wato ruwan kogi tsarkakakke ne, mai tsarkakewa ne. Duk mutumin da yake da janaba ya shiga ya wanka ya tsarkaka, ko ya ɗebo ya yi alwala, wato ruwa ne mai tsarki. Kun gane ko? Tuhuru ma'uhu, ruwan ciki mai tsarki ne, mai tsarkakewa. Alhillu maitatuhu, abin ciki wanda ya mutu halal ne a ci. Kun gane ko? Hillu, alhillu maitatuhu, abin da ya mutu a cikin ruwa halal ne. To a nan shi ma akwai shubuhoyi da masu kawo ta'addanci ciki. Tun da manzo Allah ce alhillu maitatuhu, wato mataccen sama halal ne, sai wasu ce maka to ko mutum ne ya mutu a cikin ruwa kenan za a iya a ci. A mutumin da ya mutu a cikin ruwa dan cikin ruwa ne mutum? Mutum ba dan cikin ruwa ne. Akwai dabbobin da suke rayuwa a cikin ruwa ko su ba za a ci ba. Misali akwai dabbar da aka ce kamar mai alade na cikin ruwan nan, an ce yana da dafi, yana da abin nan guba. Ko dabba ta wato tana cikin ruwa, inda aka san cin ta guba ce, ba zai halatta ka ci ba. Kun gane ko? To haka nan ba hadisin yana nufin wanda duk wanda ya shiga ruwa ma ya mutu a ya halatta a ci naman shi. A abin da yake rayuwa a ciki na kifi da sauransu, shi yasa in ka ga mutum ya ɗauko kwaɗo ya ci, kar ka zarge shi. Kun gane ko? Inda zai iya ci sai ya ci. Wani baya cin kifi amma wani yana ci, ko ba haka ba? In an ce abu halal ba an ce wajibi ba ne. A'a, kana iya kai amfani da shi, kana iya ka ƙyale. Kun gane ko? To da sauransu. Ya tabbata a cikin hadisi sahihi daga Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara masa yadda, shi ma wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya nuna cewa wato duka waɗannan abubuwa wato an yi su ne ba don komai ba, don a sauƙaƙawa wato bani Adama su rayu cikin wato sauƙi a rayuwarsu. In gane ko? Kaga wanda bai samu yana da dabba ba zai iya, in yana ya iya ruwa ya je don ya samu abin da zai ci a cikin ruwa ya ci. Bari mu bar wannan nukuɗa haka sai mu tafi hukunci na gaba saboda wato lokaci. A wannan matsala wato malikiya, kun gane ko, mazhabin da ake amfani da shi a wannan ƙasashenmu, su ma sun tafi akan ra'ayin kuma sun karanto hadisan musamman, suka ce abahu a akil maitatu samaki, su sun tafi akan halaccin cin kifi matacce, amma su a malikiya kuma ba su yarda da cin fara. Kun gane ko? Su a malikiya ba su, amma kuma Allah ya halatta tunda manzo Allah ya ce an halatta. Kun gane ko? To wannan shine bambancin mutumin da yake bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik da kansa ya ce duk abin da ya tabbata ga sunnan manzo Allah shine mazhabi na. Kun gane ko? Haka irin wannan magana Imam Shafi'i, haka irin ta Imam Abu Hanifa yayi, haka irin ta Imam Ahmad yayi. Kenan duk abin da ya tabbata cewa wani malami ne ba yana nuna komai kuma ya sani ba, ko kuma abin zai iya zuwa masa amma ta hanyar da shi ba mai kyau ta zo masa. Mun gane ko? Sai ya ƙi karɓa. To su a malikiya suka ba su, amma kuma abu ne wanda yake halal, mun karanto hadisai ingantattu. Yanzu mu tafi kai tsaye hukumu thalith, al-hukmu thalith, ma hiya zakatul janin ba'da dhabh ummi. Mun gane ko? Menene hukuncin wato jariri, ko mu ce ɗan tayi, an fi gane. Dabbar da aka yanka ta sai aka samu a cikinta akwai wato ɗa a cikinta wanda yake bai zo da rai ba. Bai hukuncinsa? Shin za a zuba a tukunya har da ɗan tayin a cinye, ko Zubda shi za a ko bai halatta a ci ba? Shi ma akwai wannan magana, malamai sun tattauna, sun karu juna ilimi. Amma Abu Hanifa, kun gane ko, yake cewa ila annahu la yu'kal, shi ya tafi akan cewa ba za a ci ba illa an yi khurja hayyan fa yuzbah, sai dai in ya fito a raye a yanka shi. Kun gane ko? Daban. Shi Abu Hanifa haka ya tafi akai, li'annahu maita wa qad qala ta'ala inna ma harrama alaykum al-maita. Wannan shi ya tafi akan haka. Amma wa zahaba Shafi'iyya wa Abu Yusuf wa Muhammad. In kuka ji an ce Imam Shafi'i da sahibansa guda biyu, ɗalibansa ne, malamai ne su ma guda biyu, akwai Abu Yusuf, akwai Muhammad. Kun gane ko? To su da shi da ɗalibansa duka sun tafi akan cewa ila annahu yu'kal, idan aka yanka dabba aka same ta tare da ɗan tayi ya zo a mace, za a ci har ɗan tayi. Kun gane ko? Suka ce li'annahu muzakka bi zakati ummi, domin shi ya yanku ne da yankuwar mahaifiyarsa. Kun gane ko? Wastadallu bi hadithin, sun ba da dalili da hadisin da yake cewa zakatul janin zakatu ummu, yankan dabbar da aka yanka to ta zo da wani ɗan tayi a cikin ta a mace, to yankan da aka yi uwarsa ya halatta a ci shi, shi ma kamar an yanka shi. Kun gane ko? Haɗe yake. Wa qala Malik rahimahullahu ta'ala, Imamu Malik Allah ya ƙara masa yadda ko kuma Allah ya masa rahama, yake cewa in tamma khulqahu, shi ya ba da shari'a. Imam Malik ya ce idan dabbar ta zo da cikakkiyar halitta, kun gane ko, kenan ta zo da kafafuwa da hannaye da kai da kafa da jiki, halittar dabbar ta cika. Kun gane ko? Wa nabata sha'rahu, sannan gashi ya tsira a cikin wannan dabbar, sharaɗin sa ya ce ukila, za a ci, wa illa fala, amma in bai halittarsa bai cika ba, ba za a ci ba. Wannan shine shira'in Imam Malik. Sai ka ce kamar ya tsaya tsaka tsakiya, ko ba haka? Kenan in halitta bata cika ba, ba za a ci ba, in ta cika za a ci. Wannan duk ana babi ne na mai halacci, ba dole ba. Kun gane ko? Cin naman ma ba dole ba ne ba, amma kuma abin da Allah ya halatta in ka haramta shine matsalar ta. In ba za ka ci ba, kai ka ce ba za ka ci ba. Kun gane ko? Amma ba za ka ce haramun ba ne ko ba. To wannan shi ma bari mu bar shi haka, tunda mun ji maganganun malamai guda biyu, da wanda suka kore gaba ɗaya, da wanda suka bayyanar gaba ɗaya, da wanda suka tsaya tsaka-tsakiya. Imam Malik ya ce in halittar ta cika, gashi ya fito ga ɗan tayan nan, za a ci, amma an bai cika halittarsa ba, za a zubda shi, ba za a ci. Wannan shine, sai ku riƙe wannan, saboda waɗannan abubuwan muna kan suna da amfani. Za ka iya samun kanka wata rana akan wannan abu ya faru a kanka. Mun gane ko? To shi yasa muke karanto su. Al-hukm al-khamis, hukunci na biyar: hal yubahu al-intifa'u bil maitati fi ghayr al-akli? Shin dabbar da ma bata halatta a ci ba, shin ana iya amfanuwa da ita? Ita kwata-kwata ma bai halatta a ci ta ba, ko da tana da raye bai halatta a yanka a ci ba. To wannan shi ma ba za mu tsawaita magana ba a ciki. Malamai suka ce tun da har ma Allah bai halatta a ci ta ba, to ta yaya za a siyar da wato dabbar a amfana da kuɗin? Wa zahaba al-jumhur ulama ila tahrimihi. Malamai mafiya yawa sun tafi cewa haramun ne a amfana da dabbar da dama asali haramun ne ma a yanka. Kun gane ko? Wastadallu bi ayatil karima, sun ba da dalili aya wacce take mai girma. Allah ya ce: hurimat alaikumul maitata wad-dama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghayrillah. Tunda Allah ya haramta kamar yanzu alade, kun gane ko, da kare, duk bai halatta a ci naman su ba, to bai halatta ba ma a amfani da wani abu da za su kawo maka. Wannan shine malamai jumhur abin da suka ta akai. Akwai masu wanda suka saba musu, amma dai na kawo muku maganar mafiya yawan malamai dangane da wannan matsala. Hukunci na gaba na biyar a gurguje saboda lokaci, wato a menene hukunci dangane da ma hukumu damul ladhi yabqa fi uruqil lahm? Wannan tana da muhimmanci. Menene hukuncin jinin da yake ragowa a jikin nama, musamman lokacin layya, ko ba haka ba? Muna gani. To wannan na jinin da yake tsayawa ragowa a cikin tsoka na dabba, Menene hukunci? Ittafaqa ulama ala anna dama haramun najasun. Malamai sun yi wato ittifaqi, sun haɗu akan cewa jini haramun ne, najasa ne, la yu'kalu wa la yuntafa'u bihi, ba a cin jini kuma ba amfanuwa da jini. Wani ya dinga sai da jini, ya tara jini, kun gane ko, ya dinga saida shi, haramun ne. Kun gane ko? Malamai sun yi ittifaki akai. Wa qad zakara ta'ala damu huna mutlaqan. Allah ya faɗa a wannan aya da muka kawo, da muka karanta, hurrimat alaikumul maitata waddama mutlaq, ko Allah ya kawo ta saki ba kaidi. Wa qayyadahu fil an'ami bi qawli, amma Allah ya kayyade wannan ayar a cikin suratul an'am da ya ce audaman masfuha, ko dai jini mai kwarara lokacin da ake yanka dabba, wannan jinin da yake zuba shine jinin da yake haramun, kuma shine jinin da yake najasa. In ya taɓa jikinka sai ka wanke dole. Jinin da yake kwarara shine daman masfuha, shine jinin kuma da bai halatta a ci ba, kuma in ya taɓa ka sai ka wanke. In gane ko? Yace wa hamala al ulama al mutlaq ala al muqayyad wa ala al muqayyad wa lam yuharrimu illa ma kana masfuhan. Malamai ba su haramta ba kamar yadda Allah bai haramta ba sai wanda yake jini wanda yake mai kwarara lokacin da ake yanka dabba. Ya tabbata daga ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce laula anna Allah qad qala dam aw daman masufan, ba da ban Allah ya ce ko jini mai kwarara ba lokacin da ake yanka dabba, ya ce da abin da zai bi da mutane sun bibiyu jijiyoyi na tsokokin nama suna fitar da jini suna wanki. Kaga zama mai mushakka a addini, kuma addini babu tsanani a cikinsa. To shi yasa Allah ya ce audaman masfuha. To shine ta kawo wannan hadisi, kuma zan kare karkare da hadisin ta wanda ta rawaito, take cewa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam tace kunna naqbaqu burama, kun gane ko kuma kunna naqbaqu barma, kun gane ai barma Allah, mun kasance muna dafa nama ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallama, wato tukunyanmu tana taso da jini sama, kun gane ko, ta'alu sufra, za ga fatsin nan na jini ya taso sama an zuba nama a tukunya lokacin da wuta ta dake shi, kun gane ko, minad dami, tace na daga jini yana tasowa sama, tace fa na'kulu wala nunkiru, muna ci kuma ba ma inkari, ba ma musun wannan, baya zama matsala. Kenan wannan jinin halal ne, babu matsala tare da shi. Hukunci na kusa da na ƙarshe shine menene hukuncin wato wannan ba ma buƙatar shi da yawa, sai dai mu karanto a gurguje. Menene hukuncin ma za yuhramu min al-khinzir, wai menene abin da aka haramta na wato alade? To wannan alade kamar yadda Allah ya ce wa lahmal khinzir ko, amma duk da haka malamai sun karu juna ilimi suka ce, mun gane ko, wasu suka ce a yanka shi ne ko a ci naman sa, wasu suka ce za a iya a yi amfani da wani abu na jikin naman alade, mun gane, kamar gashinsa, mun gane ko. Amma Abu Hanifa, fa zahaba Abu Hanifa wa Malik, da Imam Malik da Abu Hanifa ya ce ila annahu la yajuz, ba a bai halatta ko da gashin alade a amfani da shi, saboda kawai aya ta ce wa lahmal khinzir, komai ya shiga ciki, kun gane, ya ce saboda ayi ihtiyafan kakkawa da cikin haram, kada ka amfana shi. Wa qala Shafi'i, shi ko Imam Shafi'i ya ce la yajuzu intifa bi shahr al khinzir, ba a ma bai ma halatta ba ma a yi amfani da gashin alade a amfana da shi ko a siyar ko a amfana da shi, shi kai tsaye ma bai tsaya ya yi wani taraddud ba, kun gane ko. To wa'annan daga ciki. Amma Imam Malik, wa qala Malik waqtilifa ahli al-ilmi fi khinzir al-ma, sai dai wajen sabanin da aka samu malamai suka yi saɓani akan wato aladen cikin ruwa, akwai alade na ruwa ko, Suka ce faqala Abu Hanifa, Abu Hanifa ya ce la yu'kalu li umumil aya, hatta aladen cikin ruwa ba za a ci namansa ba saboda gamewar me aya ta Alqur'ani wa lahmal khinziri. Mun gane ko? Amma wa qala Malik wa Shafi wal Auza'i, da Imam al-Auza'i da Imam Malik da Imam Shafi suka ce la ba'sa bi akali kulli shay'in yakunu fil bahr, babu laifi cin duk abin da ya kasance a cikin ruwa. Kun gane ko? Sai dai malamai suka ce sai dai in yana cutarwa, amma akwai guba a cikinsa sai a ƙyale shi. Kun gane ko? Wa tafdilu adillatu yanzuru fi kutubil furu' mala ya ce tafsil wa tafsil adillati, rarrabe wato bayanai yana nan a cikin littattafai na fiqh, in ka koma za ga bayanan. Wannan ya kawo maka shi a taƙaice. Hukunci na ƙarshe da za mu kawo shine al-hukmu sabi, ma za yubahu lil mutarri min al-maita. Me ake halattawa wanda ya tilastu, yana halin tilastuwa, ya shiga tsanani, iya wani gwargwadon a baka ce ya iya ci? Shin kawai haka zai ta ɗauka yana gabzar abin nan mai mushe, ya ta cin mushe kawai ba ƙaidi, sai a ra'ayin kansa ya gaji da cin mushe sannan zai aji ko akwai yadda aka yi? Malai ce ذهب اختلف العلماء في مضطر أيأكل من الميتة حتى يشبع. An yi saɓani ga malamai cewa wanda yake mai tilastuwa shin zai ta cin matacce har sai ya ƙoshi, am ya akula ala qadri abin nan baqiyatul haya, ko kuma zai ci ne a bisa gwargwadon abin da zai bashi ya rayu. Mun gane ko? Zahaba Malik ila anna ila al-awwal, wato Imam Malik ya tafi akan magana ta farko, zai ci gwargwadon kada ya mutu. Mun gane? Zai ci kai gwargwadon har ya ci ya koshi. Shi Imam Malik ya tafi akan ya ci ya koshi yana. Mun gane ko? Li'anna ad-darurati taqa'u tahrim. Kun gane ko? Tarfa'u tahrim, domin larura ce ta ɗauke haramcin, yanan zai ci har ya koshi. Kun gane ko? Fata'udul maitata mubah, a nan matacce ya dawo daga haramun ya zama halal, inji Imam Malik. Amma wa zahaba al-jamhur ila Thani, malamai saura gaba ɗaya jamhur, Shafi'i, Malik, kun gane ko? Afan Shafi, Abu Hanifa wa Ahmad, su sun tafi akan cewa wato magana ta biyu, mutum zai ci gwargwadon yadda zai iya rayu, ba wai zai ci har ya ƙoshi ba ne. Ai kun sa akwai yadda za ka ci abinci, ka ci tuwo, ka san dai ba yunwa tare da kai, ba ka ci ka kasa tashi ko kana nishi, ka san ka ci ka ƙoshi. A suka ce ka ci dai gwargwadon yadda za ka iya ka rayu, shine abin da suka ce. Li'annal ibahata darurati fa tuqaddiru bi qadariha, domin ita halatta abin da yake na larura ne ana kaddara shi da yadda yake gwargwadonsa. Wasababul khilaf yarji'u ila mafhumul aya, sababin sabanin su zai koma a mafhumul aya, kenan abin da kowa ya fahimta da Allah ya ce ghaira bagin wala adin, ana aka samu. Kun gane ko? Jamhur fassaru al-baghi, wato sun fassara al-baghi da cewa bil aklil maitati li ghairi haja. Su jamhur ga wanda ya ci wato ba tare da buƙata ba. Kaga wanda ya ci iya wanda zai iya rayuwa, ai in ya ƙara mai ya zamto ya ci ba tare da buƙata ba. Kamar misali, na ci abin da na san zai bar ni rayu zuwa wannan lokacin da zan fita daga matsala ta, to in na ƙara a kai, to su sun fassara shi ya zama ta'addanci. Amma su Imam Malik sun ce a ya ci ya ƙoshi. Su sai suka fassara wa fassaru wa nam, su kuma wato jumhur suka fassara wato gaira bi akali maitati min al maitati li ghairi haja, wal ad huwa al muftaddi hadd darura. Suka fassara adi wanda yake dan ta'adda mai ƙetare iyaka, wanda zai ci wato ya wuce gwargwadon larura, shine bambanci. To kenan wajen fassara, wajen gane, wajen ma'ana ne. Su suna ganin cewa wanda aya take nufin ba mai ƙetare iyaka ba, ba azzalimi ba, wanda duk ya ci iya abin da zai ci ya san zai rayu.
Daga ya ƙetare abin da ƙoshi yake nema, su suna ganin ya saba ma aya. Su ba su Imam Malik suna ganin cewa a ci har a ƙoshi. Wannan shine abin da malamai suka faɗa, wallahu a'lam. Za mu dakata a haka. Abin da muka faɗa za mu bari Imam ya ƙara mana ayoyi sai mu tashi a kansu. Wannan dai shine wal ilmu inda Allah. Na to ba matsala insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ne karanta mana ayoyi ko da nan ladina.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار.
Barakallahu fikum. In Allah da muka zo abin da za mu tashi kan wannan ayoyi, abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓar harshe Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aiki da waɗannan abubuwa da muka karanta, ya kuma kai mu sati mai zuwa don mu zo mu ɗora. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.